Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A yau za mu kawo muku waɗansu muhimman abubuwa wanda za su taimaki ɗan adam sosai, musamman ga masu son gina garkuwar jikinsu da kuma ƙarfin gaba na ɗa namiji. ‘Yan uwa, duk mai fama da kowace irin lalura a yawaita shan wannan haɗin kullum kafin a ci abinci da safe da kuma lokacin da aka kwanta da za a kwanta. Abubuwan da ake buƙata shine haka: za a nemi kankana, za a nemi madarar gari wato sachet kenan kamar guda uku, za a samu zuma mai kyau ko suga. To abubuwan da ya kamata a haɗa shi ne, yadda za a haɗa shi shine idan ka sayo kankana ƙwallo ko rabin ƙwallo, sai ka sayo madara Peak ta sachet guda uku, za a yayyanka kankana a zuba madarar a ciki, a zuba zuma daidai yadda ake so, za a iya juya su sosai a sha. Insha Allahu za a ga canji da yardar Allah. Kamar yadda muka gaya muku, wannan haɗi yana da matuƙar amfani, sannan kuma duk wanda ba shi da aure bai kamata ya sha shi ba. Yana da kyau, yana gina garkuwar ɗa namiji sosai kuma yana magunguna da dama. Magungunan da yake kamar magunguna na ɗaukewar sha'awa da sauransu da ƙarin ni'ima duk ana amfani da shi wannan haɗi da muka faɗa. Abubuwan da ake nema shine kankana, madarar gari, zuma mai kyau ko a samu suga, amma ya fi kyau a sa zuma. Kuma yadda ake haɗawa shine muka ce sai ka siyo kankana ƙwallo ko rabin ƙwallo, sai ka siyo madararka ta sachet ta Peak guda uku, za a yayyanka kankana a zuba madara a ciki, a zuba zuma daidai yadda ake so, sai a gauraya su a juya su sosai. Insha Allahu idan ana sha za a samu abin da ake buƙata. Mutane da dama suna yawan turo mana saƙo sun ce wannan tasha tamu kamar ta yi shiru ɓangaren kawo magunguna. To a yanzu za mu dinga ƙoƙarin kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani a wannan tasha mai albarka. Sannan abin da muke buƙata shine a dinga sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki kamar ta hanyoyi kamar haka: WhatsApp group, ana iya sharing ɗinsa a cikin WhatsApp, ana iya sharing ɗin wannan bidiyon namu a cikin group na Facebook, sannan kuma ana iya turawa one in one. Misali, za ka iya tura abokanka domin su ma su ƙaru, domin wannan shine ribar mu, idan an tura shi mutane da dama za su amfana don gujewa shan ƙwayoyi na bature da sauransu. Amma wannan hanya ce mai sauƙi wacce za ta taimaka wajen kawo abin da ake so. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Idan kuma kun danna, ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu, ku yi like ko comment ga masu buƙatar tambaya a cikin comment description. A duk lokacin da muka hau online za mu bibiyi abin da aka yi. Mun gode. Kar ku manta tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.